بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa ta cikin wannan shiri namu na Hasken Alƙur'ani, inda da yadda Allah Ta'ala yau za mu tattauna kan wani darasi babba daga cikin darussan da Alƙur'ani ya koyar da mu, kuma musamman waɗanda suke kira zuwa ga Allah Ta'ala. Alƙur'ani ya koya mana wani babban darasi game da abin da ya shafi ɓarna da kuma maɓarnata. Wajen kawar da ɓarna da yaƙatta, Alƙur'ani yana mai da hankali ne akan ita ɓarna ɗin da kuma yadda za a yi a kawar da ita. Alƙur'ani bai cika mai da hankali kan ɗaiɗaikun mutane wanda suke aikin ɓarna ba, saboda su a kan kansu ba dole su zamo su ne matsalar ba, amma samuwar ɓarnar da kuma kawar da ita, wannan shine batu wanda yake mai girma, shine kuma batun da Alƙur'ani yake mai da hankali a kansa. Alƙur'ani yayin da ya dinga sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai tarin maɓarnata iri-iri, akwai kuma waɗanda suke yaƙar abin da Alƙur'anin ya zo da shi ko ta wace irin fuska, wanda suna nan a matsayinsu na ƙabilu, a matsayinsu na ɗaiɗaikun mutane. Amma za mu ga duk da yawansu da kasancewar an san su, Alƙur'ani bai kama suna ba. Ƙur'ani ya koya mana wannan al'adar musamman wajen kira zuwa ga Allah. Babu buƙatar sai ka kama sunan wani ɗan wani, ko mummunin aikin da yake aikatawa kuwa. A lokacin da Alƙur'ani yake sauka, hatta waɗanda suka yi aikin nagarta, waɗanda suka yi aikin ɗa'a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da yawansu, za ka ga sunan mutum ɗaya ne kawai Allah ya ambata da sunansa wanda yake a fili a cikin sahabbai, shine Zaid ibn Haritha, da Allah Ta'ala yake cewa falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, wanda Allah Ta'ala ya ambaci wannan saboda yanayin yana da buƙatar lalle a ambaci sunan nasa. Amma a cikin maɓarnata za ka ga Allah Ta'ala bai ambaci kowa ba in banda baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Lahab, tare da cewa maɓarnatan suna nan. To Alƙur'ani ya koya mana wannan darasin sosai a cikin ayoyinsa. Allah Ta'ala yana cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah Ta'ala yake cewa daga cikin mutane akwai wanda suke cewa sun ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, wa ma hum bimu'minin, amma a haƙiƙa ba masu imani ba ne ba. Munafukai kenan. Sun faɗa da baki amma a zuciyarsu ba haka abin yake ba. Idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Suna faɗa ne kawai da baki amma a zuciyarsu kuma wani abu ne daban. Shi yasa Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, ko kusa ko alama su ba masu imani ba ne ba. Sai ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, tunaninsu suna yaudara Allah da waɗanda suka ba da gaskiya. Sai Allah ya ce da su wa ma yukhadi'una illa anfusahum ko wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba wanda suke yaudara sai kansu, sai dai ba sa gane cewa kansu suke yaudara. Dan Allah Ta'ala ya fi ƙarfin wani mutum ya yaudare shi. Hakanan masu imani idanunsu a buɗe suke, Ba wani wanda zai iya yaudarar su, sai dai kawai su yi shiru su ƙyale mutum. To amma dai wannan shine tunanin munafukai, cewa abin da suke yi ɗin nan suna yaudarar Allah, suna yaudarar masu imani. To cikin waɗannan ayoyin za mu ga Allah ta'ala da ya tashi ambatan munafukai yana da damar ya ambace su wane ɗan wane, wane ɗan wane, wane ɗan ƙabila kaza, wane na waje kaza. Amma sai Allah ta'ala kawai kawo abin a dunkule ce wa minan nasi, daga cikin mutane. Wannan usulubin na wa minan nas usulubi ne wanda yake Alƙur'ani ya yi amfani da shi ƙwarai da gaske, kuma cikin wasu abubuwa da yawa wanda su da dama za ka ga abubuwa ne na ɓarna, duk da wasu abubuwan abubuwa ne na alkhairi. Amma dai in ya tashi musamman abubuwan da suke na ɓarna ɗin baya kama suna, sai ya sakaya, sai ya ce wa minan nasi, kamar yadda ya faɗa a nan. A cikin suratul Hajj Allah ta'ala yana cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Cikin mutane akwai wanda ke jaya game da Allah ba tare da wani ilimi ba, kuma yana bin duk wani kangararren shaiɗan. Cewa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir thani itfihi liyudilla an sabilillah. Ce cikin mutane akwai wanda yake jaya game da Allah ba tare da wani ilimi ba, ba tare da wata shiriya wadda take haskaka masa hanya ba. Thaniya itfihi liyudilla an sabilillah, yana girman kai, yana jujjuya wuya, yana ganin cewa shi ɗin nan shi wani ne, shi ya isa, don ya batar da mutane game da tafarkin Allah, ya batar da mutane daga kan hanya wadda take madaidaiciya. Haka Allah ta'ala ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Allah ta'ala ce cikin mutane akwai wanda suke bauta wa Allah kan rashin tabbas, kamar wanda ake cewa sun hau kan katanga, wato ba su da tabbas game da bautar Allah. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, in alheri ya same su za su nutsu sai su ci gaba da tafiya akan wannan hanya. Wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi, idan kuma wata fitina ta samu mutum sai ya juya da baya. Sai Allah ta'ala ce khasirar dunya wal akhirah dhalika huwa al khusranul mubin. Wanda ke irin wannan yayi asara duniya da lahira, wannan ita ce tabbatacce asara. Kana neman rashin riba da faɗuwa, in ka samu mai wannan aikin to ka samu wanda ya gamu da rashin riba, wanda ya gamu da asara da faɗuwa a rayuwarsa. To cikin waɗannan ayoyin da Allah ta'ala yake cewa wa minan nas, wa minan nas, musamman waccan ta farko da muka karanta ta suratul Baqara wadda take magana akan munafikai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Anan za mu ga Allah ta'ala ya san munafikan nan, samman daga ciki akwai wanda mutane ma sun san su, kamar shugaban su ra'sul munafiqin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sananne ne. Banda shi akwai gaggagaggan munafikai a cikin Madina wanda an riga an gane su, an fahimci cewa munafikai ne, irin su Aljad ibn Qais, wanda sanadinsa ne Allah ta'ala ya saukar da ayar da take cikin suratul Tauba, wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Hakanan irin su Al-Akhnas ibn Shariq da makamantansu suna nan da yawa wanda an san su kuma munafircinsu ya fito fili. Amma me yasa Alƙur'ani bai kama sunansu ba? Saboda Alƙur'ani ba wai ya damu da sunan ɗaiɗaikun mutane ba ne ba. A kamar yadda muka ambata, ɓarna ita ake so a kawar. Saboda yayin da aka ambaci sunansu, shi kansa ambata suna ɗin wani nau'i ne na tallata su, kuma wani daga nan ma zai ji sunansu. Yanzu inda a ce maimakon wa minan nas da aka ambata an ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, an ce Aljadd ibn Qais, an ce Al-Akhnas ibn Sharik, an ce wane, an ce wane, to kaga yanzu fa an ba da damar sunayen waɗannan mutane ya tabbata, kowa ma ya san sunan. Amma yanzu sai an tafi wajen malamai, sai an tafi ɗalibai, za a gano suwa ake nufi da wa minan nas da Allah ta'ala ya ambata. Wanda kuma a nan yana da kyau musamman waɗanda suke kira zuwa ga Allah a kula da wannan ƙwarai da gaske, musamman a wannan rayuwar da muke ciki. So da yawa wani zai zo da kyakkyawan nufi Yana neman ya kawo gyara game da wata barna da ta faru a cikin al'umma, amma kuma idan ka kalli aikin nasa, shi kansa ɗan tallar barna ne, shi kansa tallata barnar yake, amma bai gane tallata ta yake yi ba. Za ka samu a yanzu akwai wanda zai zo ya ga wani ya yi wani abu na laifi, kamar a kafafen nan da ake amfani da su na social media, ko ta hanyar wani bidiyo ko ta hanyar wani hoto ko kaza, sai ya ɗau wannan abin shi da kansa sai ya dinga yaɗawa, amma kuma yana biyewa da faɗakarwa ko wa'azi. In dai ba abu ne wanda ya zama ba yadda za a yi ba, to ka yi amfani da abin da Allah baka na dama ka isar da saƙon, ba sai ka tallata shi wancan ba. Amma da yawa akwai wanda yanzu suna da'awa kuma suna tallata barna ta inda ba sa ganewa, wanda kuma abin da ake buƙata a yaƙi barna a kawar da ita, wanda wannan na daga cikin dalilan da Alƙur'ani ya koya mana wannan darasin, ya zama ba a ambatan sunan maɓarnata, saboda su rumuz ko icons wanda suka zamo manya-manya ne a cikin wani abu, tasirinsu yana da yawa a zukatan wanda suka yadda da su. Idan ka zo ka taɓa su, wani yake jin cewa ka taɓa wani da yake ganin girmansa, to abin da kake faɗa komin yadda yake gaskiya, saboda yanzu ka taɓa masa wani da yake ganin nasa ne, dalilin wannan sai ki yadda da abin da kake ambata. Amma inda za a cire maganar daga kan wancan ɗin, ka nuna kuskuren da yake cikin maganar, so da yawa mutane za su iya fahimta, kuma so da yawa mutane za su iya ganewa. To ko tun da za su iya fahimta, za su iya ganewa, yin wannan shine abin da yake dole kuma shine abin da ya dace, saɓanin ka ɗauki hanyar terere da mutane da fallasa su, wane wane ya yi kaza, wane wane bai yi kaza ba, a lokacin ma haddacin mutunci, kuma a lokacin ma abin takaici da sunan kira zuwa ga Allah da sunan da'awa, za ga mutum yana kama sunan mutane, malami ya kai malami zai kama sunansa ya ci mutuncinsa saboda sun saba kan wani abu na wata fahimta ko wani ra'ayi. Shi wancan yana da wani ra'ayi, shi yana da wani ra'ayi na daban, da wannan kawai sai ya dinga kai masa har yana farmaki, yana neman ɓata sunansa a matsayinsa na wani. In yana da wani kuskure, yi bayanin kuskuren, ba wai ka mai da hankali kan abin da ya shafe shi shi kansa ba, don za ka iya tallata shi ta inda ba kai tsammani ba. Sannan kuma tana iya ya bar wannan abin ya zo ya tuba, ya dawo mutumin ƙwarai, ya dawo mutumin kirki. Idan ka ɓata masa suna, to yanzu kuma duk abin da za a baka ba za ka iya zuwa ka gyara sunansa ba, saboda wani ma a tashin farko ɓata sunan ya ji, ba zai ji sanda ka zo kake ƙoƙarin wanke shi ba. Sannan kuma so da yawa zukata sukan karkata zuwa ga jin abin da ba shi da kyau, tunda dai an faɗi mara kyan ya riga ya shiga zuciya, to kafin ka zo kuma ka wanke shi ka ɗora mai kyau abu ne mai wahala. Shi yasa za ka ga hikimar Alƙur'ani, kafirai gaba ɗaya haka yake musu. Da yawan ayoyin Alƙur'ani akwai wanda sun sauka ne kan wasu ɗaiɗaikun mutane wanda an san su amma ba ambaci sunansu ba, wanda inda an ambaci sunansu to da 'ya'yansu da danginsu daga baya ba lalle su shiga addini ba. Ayoyi guda nawa ne suka sauka sanadin Abu Jahal? Ayoyi guda nawa ne suka sauka sanadin Al'asi ibn Wa'il? Ayoyi guda nawa ne suka sauka sanadin Al-Walid ibn al-Mughira da sauran waɗanda suke manya-manyan mushrikai? Amma tunda ba sunansu aka kama ba, ba terere aka yi da su ba, a matsayin sunayensu ɓarnarsu ake yaƙa, innal ladhina kafaru, wannan ta sa 'ya'yansu daga baya suka zo suka ba da gaskiya. Da haka wannan usulubin nawa minan nas usulubi ne da Alƙur'ani ya koyar da mu shi, kuma usulubi ne da annabi ya aiki da shi a aikace. Yasa annabi ko an zo an gaya masa wani abu, kamar yadda Nana Aisha ta ambata a cikin Sharhu Sunna na Albaghawi, kuma al-Imam al-Baihaqi ma ya fitar da asar din, Nana Aisha take cewa an aka zo aka ce da manzon Allah wane yayi abu kaza, to manzon Allah baya cewa ma balu fulan, baya ambata wanan shi akan kansa, sai dai ce ma balu aqwam, me ke damun mutane ne? Sai wa'azin wanda zai zama babbar riga ce, kurman baki ne, duk wanda yake wannan abin ya shiga.
Wanda wannan ita ma hikima ce, in kai wa'azin wanda ya zama kurman baki ne, bayan shekara 1 zai iya amfani, shekara 2 zai iya amfani, shekara 10 zai iya amfani. Amma in ka alakanta shi da wani mutum, to iya kuma wannan mutumin iya daidai lokacin galibi a nan ne zai yi tasiri. Allah ta'ala ya ƙara haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.